الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ɗan uwa masu kallon mu, kuna kallon mu ne daga cikin nan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan Madinatul Munawwara. Menene dalilin da ya sa ayyukan umra, musamman ma aikin umra da aikin hajji, ya zama mafi abin da ake buƙata a cikin su? Zaka ga addu'o'i ne da kuma fatan alkhairi. Abubuwan da suke faruwa shine zaka samu wannan gurare ne mafiya falala a duniya, da cikin masallacin Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko masallacin Qudus, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tashuddu rihal illa ila salasati masajid. Ba a ɗaukar guzuri a tafi ziyara wani masallaci in ba waɗannan masallatai guda uku ba. Sai Allah ya shar'anta mana mu roƙe shi a waɗannan gurare saboda biyan bukatunmu na duniya da lahira. Allah madaukakin sarki cewa atimul hajji wal umrata lillah, ku cika aikin hajjin ku da umra dan neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wani guri ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Min an-nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wannan duka yana nuna mana irin yadda addu'o'i suke da tasiri a irin waɗannan gurare. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sannan ya gaya masa cewa lallai wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kuma za ga addu'o'i hatta a karan kanka za ka ga cewa tana da fa'ida, tana da albarka. Yasa za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yayi addu'a na ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Allah, kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, kai mana baiwa daga wurinka domin kai mai yawan baiwa ne. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala za ga kan cewa yana nuna mana mu yi addu'a domin neman yardar Allah da kuma samun iyalai masu ainihin wato tsarki. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah kai mana baiwa da gurinka daga cikin matanmu da zuriyarmu wanda za su faranta mana ido duniya da lahira, sannan kuma ka saka mu masu shugabanci a cikin masu tsoron Allah. Cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa addu'a huwa al-ibada, addu'a ita ce ibada ga baki ɗaya. Waɗannan dalilai da ma wasu makamantansu su ne dalilan da suka sa aikin umra yake zamowa addu'o'i a cikinsa. Muna addu'a Allah ya karɓa mana addu'o'inmu ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya datar da mu akan duk abin da muka sa a gaba duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ba haka ‘yan uwa, wannan ‘yar takaitacciyar nasiha ne daga nan masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-masjidin Nabawi a fil Madinatul Munawwara, a nan cikin garin Madina. A ita tafiya, ko da a ce ta kasuwanci ne ko kuma ta wata harka wacce Allah ya halatta, tana da amfani da alheri a cikinta. Ballantana tafiya da ta shafi ibada, tafiya ta shafi addini, tafiya zuwa ga haramin Makka ko Madina, ko kuma tafiya zuwa ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zuwa masallacin Ka'batul Musharrafa. Imam Shafi'i, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yana cewa musafir fa fil asfari khamsu fawaidi: tafarruju hammin wa iktisabu ma'ayishi wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Yace kai tafiya, a cikin tafiya akwai abubuwa guda biyar na fa'ida. Yace tafarruju hammin, na farko akwai yaye bakin ciki. Idan kana gida damuwoyi da matsaloli suka yi maka yawa, kana yin tafiya sai ka ji waɗannan abubuwa sun tafi insha Allah ta'ala. Waqti sabu ma'ayishi, akwai kuma samun abin da za ka yi rayuwa da shi na al'amuran yau da gobe. Wa ilmun, sannan akwai ilimi da zaka koya. Yanzu mun haɗu da Sheikh Mais bin Ahmad Al-Ghamidi, wanda ya karantar da mu littafinsa da ya rubuta akan abin da ya shafi Gado da rabe-rabensa da sauransu. Kaga mun samu wani ilimin da da ba mu same shi ba, wataƙila muna zaune a gida. Don haka wa ilmun wa adabun, akwai ladubba da zaka koya, wa suhbatu majidi da kuma.